Turƙashi, ana kyautata tsammanin cewa makomar Bazoum bayan da sojoji suka ci gaba da riƙe shi da kuma yunƙurin tserewar Bazoum ɗin da ya ci tura. Duk da yake dai lauyansa bai kuma magana da yawun Bazoum ɗin ya tabbatar da cewa Bazoum ɗin bai yi yunƙuri ba ko kuma wata niyya ta tserewa daga hannun sojoji. Yanzu haka dai ƙungiyar nan ta 'yan tawaye wacce ta fara samun goyon bayan matasan Nijar, kamar yadda muka kawo muku rahoto, ta fara samun goyon baya kuma tana barazana da kuma iƙirarin cewa ya zama dole waɗannan sojoji su gaggauta sakin Muhammad Bazoum. Matuƙar kuma ba su saki Bazoum ɗin ba, za su kama Muhammad Tchiani, wato shugaban sojojin na Nijar, wanda yake kasancewa yanzu sabon shugaban ƙasar ta Nijar. Duk da yake dai a wannan sati za a iya cewa wasu manyan abubuwa sun faru a jamhuriyar Nijar, domin kuwa ƙungiyar tarayyar Turai wato AU wato ta zauna kuma ta yi mitin, ta tabbatar da cewa ta gamsu da kifar da gwamnatin Bazoum da aka yi. Ma'ana dai ta amince da ayyana wato juyin mulki a Nijar da aka yi, wanda kuma take kira a matsayin wato wani abu ne dai wanda ba a ji daɗinsa ba. Amma tun da ya riga ya faru, a dole za a ɗauki ƙaddarar wannan juyin mulki da ya faru da Muhammadu Bazoum. Ma'ana nan gaba dai za a iya gyara wato kuskuren da yake faruwa a yanzu haka. Sannan kuma suka umarci wato gwamnatin ta sojoji da cewa da gaggauta shirya wato gwamnatin riƙon ƙwarya wacce za ta dawo kan hannun wato farar hula. Yanzu haka dai abubuwan za a iya cewa wasu abubuwa guda uku ne yanzu ke faruwa a Nijar ɗin. Ɓangaren ƙungiyar AU da wannan umarni da ta ba sojoji na su gaggauta wato naɗa kwamitin wato riƙon ƙwarya wanda zai kasance ƙarƙashin jagorancin wato mulkin farar hula, da kuma barazanar da waccan ƙungiya ta 'yan tawaye take yi ma sojojin na juyin mulki, wanda kuma take cewa matuƙar dai ba su saki shugaba Muhammad Bazoum ɗin ba, wato komai zai iya faruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Muna tattaunawa ne a dangane da abubuwan da suka faru a wannan sati da ɓallar wato wannan ƙungiya ta 'yan tawaye, wadda yanzu haka ita ce wato abin da ke jan hankulan wato 'yan Nijar ƙwarai da gaske. Kuma tuni an fara ganin wato ra'ayoyuka sun fara bambanta, a duk da dai akwai zarge-zarge da ake yi cewa waccan ƙungiya ta 'yan tawaye tamkar Turawa ne suka ƙirƙire ta domin dai su haddasa fitina ko kuma rikici tsakanin 'yan Nijar ɗin. Ba ma bare fatan irin wannan abu ya dinga tabbata, muna fatan Allah ya kawo haɗin kai da kuma wato ƙarshen irin wannan fitintunu. Sai dai kuma maganganun na da matuƙar muhimmanci a fahimce su, a duba da yadda ita waccan ƙungiyar take ikirarin cewa dole ne a saki Bazoum ko kuma ta kama shi shugaban na sojojin juyin mulkin wato Janar Tani. Duk da yake dai ana ganin tamkar barazana ce da 'yan tawaye dama sun saba yin irin wannan, ba wai sabon al'amari ba ne, amma dai kuma abu ne wanda yake da matuƙar ban tsoro wake kuma da ruɗarwa, domin kuwa zai iya yin sanadiyyar abin ya shafi wanda ma abin bai wato faru da su ba ko kuma ba su shiga cikin lamarin ba. Ma'ana dai masu ƙaramin ƙarfi ko kuma a ce talakawa ne wato za su shafu da wannan lamari. Yanzu haka dai takunkumin tattalin arziki shine ummul aba'isin abin da ya fara durƙusar da jamhuriyar ta Nijar bayan wato juyin mulkin da sojoji suka yi.